Zai su iri biyu. Wannan alheri da Kiristoci suka yi mana ba za mu mancewa da shi ba. Saboda Qur'ani kuma yana gaya mana, لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأنهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Daga cikin ƙungiyoyin duniya wanda ba musulmi ba, masu gaba da musulmi, ba kaman arne mai bautan gunki da Bayahudi. A cikin waɗanda ba musulmi ba kuma ba wanda yake kusa da musulmi a soyayya kamar Kirista. Zalika wannan, domin su suna da malamai wanda suka yi su an reni Kiristoci ne da tausayi, addinin su addinin tausayi ne, addinin mu kuma addinin zaman lafiya ne. Mai addinin tausayi da mai addinin zaman lafiya ai ba faɗa tsakanin su. Saboda haka mu tsakanin mu da ku sai zumunta wadda ta haɗa mu da soyayya. Dukkan mu yadda muka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa, haka muka yi imani da Annabi Isa alaihi salam. Na gode, mun gode, mun gode.
Ina ne makarantar ka? Ina son je.
To.
Saboda a gari na ga basiran da ya yawa mini. Allahu Akbar. Wallahi, na gode sosai wallahi, na gode da wannan.
Makaranta za ka shiga ko? Makaranta ta wace an faɗi la ilaha illallah ake shiga.
Muhammadu Rasulullahi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sannan ake shiga makarantar tamu. Amma kuma da nufin an shiga musulunci. Wata rana mun yi wani taro a Jos tsakanin malaman Kiristoci da mu da ake kan malaman musulmi. Muna cikin magana, muna cikin magana, sai wata mace Kirista ta ce, "Ala gafarta malam, menene dalilin mu ku zo ku auri ƴaƴanmu suna Kirista kuna tare da su? Mun je gidanku neman ƴaƴanku sai ku hana mana." Da akwai dalili. Mu ƴarmu ta riga ta yi imani da Annabi Isa da duk abin da Annabi Isa ya zo da shi. Da za ta shekara 1000 a gidanmu ba za ta ji sukan addinin Annabi Isa ko Annabi Isa ba. Ku ma Kiristoci, in ƴarku ta yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya zo da shi, ku zo ku karɓa. A zama musulmi kenan, na mu da muka yi imani da Annabi Isa mun zama Kirista ne. Allah sa mu zauna lafiya. Allah sa mu zauna lafiya. Allah ya kiyaye ƙasar mu. A nan gari kake da zama ko?
Eh, a nan duka Bauchi dai da Gombe duk suna.
A ƙarƙashin duba. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Sannu, sannu. Mun gode.
Is there any message for you?
Eh, to. Ya ce yana da saƙo.
To.
Akwai wannan kuma da kuma buhun shinkafa domin a ciyar da jama'a. Da kuma wannan.
Kawo da saƙo. Ka bayar da hannunka. Ba shi ya bayar, ba shi ya bayar da hannun shi.
To shi kenan, wannan ma wani abin kirki ba za su sayi miya ne.
To Allah ya saka da alheri. Kuma addinin mu ya ce, "Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu." Duk wanda ya aikata aikin alheri ko kamar ƙwayar zarra, ƴar ƙanƙani haka, Allah zai ba shi lada. Balle wannan ka san Allah ya san iyakan ƙwayoyin zarrar da ke cikin wannan. Gode, gode, Allah ya
Sai kai mana addu'a.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira.
Amin.
Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu.
Amin.
Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Mun gode, mun gode. Mun gode. Mun gode. Sauka lafiya. A isar da godiyar mu wajen jama'anka. Allah na gode.